أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, kwana biyu ba mu fassarar mafarki ba. So insha Allahu muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karfafe mu da ƙarfinsa, ya taimake mu da taimakonsa, albarkacin manzo Allah sallam. Muna kaddarawa insha Allahu, duba da yanayin abubuwa da suka ɗan yawa, to amma alhamdulillah yanzu an samu warwara, an samu sauƙin abubuwa. Insha Allahu za mu ci gaba da wannan program na wato fassarar mafarki da muka saba gabatar muku a wannan feji da kuma remaining pages da muke yin cross posting. Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka gani, wato yau za mu yi fassara akan wato fassarar mafarkin budurwa a cikin bacci. Wanda ya yi mafarki wato da budurwa a cikin bacci, menene ma'anar ko menene fassarar wannan mafarkin? To kamar dai yadda yan uwa suka sani, Asanka Native Medicine, cibiyar magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan fassara na mafarki. Kuma kamar yadda kuka sani, akwai nambar waya da ake tuntuɓar mu a direct kira ko kuma ta hanyar WhatsApp domin wato neman wato fassarar mafarki ko kuma neman wani taimako a bisa wata darura ko wani magani na abubuwan da muke haɗawa. Nambar wayan ita ce 07066677916. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna nan a cikin garin Kano, muna ba da magunguna na gargajiya daban-daban, muna yin harkar addu'a daban-daban da shauran abubuwa da muke gabatarwa a wannan native, a wannan wato guri namu. Da haka 'yan uwa, kafin mu tafi akan wato wannan fassara ta mafarkin budurwa, bari mu saurari wannan talla ta Asanka Native Medicine. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, Asanka Native Medicine, cibiyar magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da tallan magunguna na gargajiya kamar yadda kuke gani. Waɗannan magunguna magunguna ne na abin da ya shafi wato ciwon basirin sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, ciwon HIV and AIDS, ciwon shuga, da kuma abin da ya shafi magunguna na wato ƙarfin maza, ƙara girman ɗa namiji da kaurin ɗa namiji, da kuma abin da ya shafi wato kuwarsa. Bayan haka ‘yan uwa, akwai sabulu da muke haɗawa wanda ya shafi wato matsalar ciwon aljanu da kuma abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwa da kuma warware sihirin jikin ɗan adam. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani sosai, musamman abin da ya shafi ɓangaren dafa'i, jalabi, ibadali, har ma da raddi. Salamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan ita ce cibiyar Asanka Native Medicine. Muna nan a cikin garin Kano a bayan jami'ar Northwest University a New Site kenan. Alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda malamai suka yi ƙoƙari wajen fito da wato ma'anar fassarar mafarkin budurwa a cikin bacci. To malamai da yawa sun yi magana, waɗansu suka tafi akan cewa fassarar mafarkin budurwa wato abu ne mai kyau wanda yake fitar da natija mai kyau mai ma'ana wanda zai farantawa wanda ya yi wannan mafarkin. Waɗansu kuma sun tafi akan cewa a'a, fassarar mafarkin budurwa fa wato abu ne wanda yake zuwa da wani abu wato na rashin farin ciki wa wanda ya yi wannan mafarkin. Amma kowanne wato zai zo da tafsilinsa. Na farko ‘yan uwa, abin da ya shafi wato fassarar mafarkin budurwa abubuwa ne guda biyu. Tare mun ƙofa. Abubuwa ne guda biyu, ka tare mun ƙofa. Abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai mafarkin budurwa wanda mutum zai ganta wato a fara, akwai kuma yanayin da zaka ganta ta zo a yanayin wato baƙa. To shi wato malamai suka ce idan ka kalle ta a matsayin baƙa, ka kalle ta a baƙa, ta zo ma baƙa, musamman irin baƙa ƙirin ɗin nan, to ishara ce ta me? Wato tasirin aljanu a cikin mu'amalarka, ko kuma suke ƙoƙarin su tasirantu da kai a cikin mu'amalarka. Yawwa, abin da ya shafi wato ganin Baƙar budurwa a cikin bacci, musamman mai baƙi sosai, to wannan babu alkhairi a tare da wannan mafarkin, ishara ce ta abin da ya shafi wato aljana ce, akwai yiwuwar tasirantuwar aljanu a cikin mu'amalarka. Sai kuma abin da ya shafi wato fassarar mafarkin budurwa fara, musamman waɗansu malaman suka ce an fi so ya zamana wato a farar ma idan kai mafarki da ita ta zo a ko irin ba Indiya haka ko kuma Balarabiya haka, musamman Balarabiya. Malamai suka ce to idan mutum ya yi irin wannan mafarkin, wato alkhairi ne mai tarin yawa. Akwai ishara ta wato a shekarar da take, wato a shekarar da ake ciki, Allah zai zo masa da wani wato arziki na dukiya, wato da kuma cikar wani burinsa da ya jima yana so ya riska a rayuwarsa ta wato duniya. Ala ayyi halin dai, abin da ya shafi wato mafarkin budurwa idan ta zo a fara, musamman ba Indiya ko Balarabiya, to alkhairi ne, cikar burin mutum ne, riskar arziki ne a cikin shekarar da yake ciki. Sai kuma abin da ya shafi wato baka, idan ta zo baka, musamman baka sosai, ishara ce ta me? Wato ishara ce ta wato akasin abin da muka faɗa a baya, ishara ce ta wato lalacewar al'amura ko kuma tasirantuwar aljanu a jikinsa ko kuma a cikin mu'amalarsa. Wannan shine a taƙaice abin da malamai suka fitar akan abin da ya shafi wato fassarar mafarkin budurwa a cikin bacci. Da haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, a Sanka Native Medicine, cibiyar magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan fassara insha Allah. Kamar yadda kuka sani ‘yan uwa, wannan lambar da kuke gani a jikin screen, 070 666 77916, ita ce lambar da za ku iya tura mana saƙon fassarar mafarkinku kai tsaye ta hanyar WhatsApp, ko kuma ku yi mana waya a direct kira idan kuna neman wato ƙulluwar alaƙa a tsakaninmu da ku ta wato mu'amalar da muke yi. Kamar yadda kuma 'yan uwa suka sani, wato muna tura saƙonni a dukkanin faɗin Najeriya, a kowanne gari mutum yake, matuƙar alaƙa ta ƙullu kuma ka ba mu full address, to saƙonka zai zo har garin da kake. Idan kuma a ƙasashen waje kake, musamman irin su Libya, irin su Ivory Coast, a Cote d'Ivoire kenan, Abidjan, a irin su wato Ghana, irin su Benin, kai har ma da irin ƙasashen waje America, duka a nan cikin garin Kano muna da agent wanda za mu iya bawa saƙonku ya kawo muku a ko'ina kuke a faɗin Najeriya. Matuƙar alaƙa ta ƙullu kuma an ba mu full address, to za mu haɗa saƙo za mu turo muku. Kamar yadda kuka sani, wannan ita ce cibiyar Asankawi Native Medicine Kano, ‘yan uwa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, Asankawi Native Medicine, cibiyar magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar lafiya, ita ce take gabatar muku da tallan magunguna na gargajiya kamar yadda kuke gani. Waɗannan magunguna magunguna ne na abin da ya shafi wato ciwon basirin sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, ciwon HIV and AIDS, ciwon shuga, da kuma abin da ya shafi magunguna na wato ƙarfin maza, ƙara girman ɗa namiji da kaurin ɗa namiji, da kuma abin da ya shafi wato kuwarsa. Bayan haka ‘yan uwa, akwai sabulu da muke haɗawa wanda ya shafi wato matsalar ciwon aljanu da kuma abin da ya shafi wato lalacewar harkokin kasuwa da kuma warware sihirin jikin ɗan adam. Wannan sabulu yana da matuƙar amfani sosai, musamman abin da ya shafi ɓangaren dafa'i, jalabi, ibadali, har ma da raddi. Salamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illallah. Shi kaji sun